A cikin kowace hailala akwai sadaka. Umarni da kyakkyawa ma sadaka ne. Hani daga mummuna ma sadaka ne. Kai ka zauna a gida da kai da matarka mai ɗakin ka, ku yi hira, ku tafa, ta yi dariya, ka yi dariya, shi ma sadaka ne.
Alhaji Garba Sunusi ɗan tata na gidan mai MRS da ke titin Alaƙilu a jihar Kaduna ya ɗauki nauyin kawo muku fi sabilillah.
Alhamdulillahi awwalan, alhamdulillahi saniyan, alhamdulillahi ila ma la nihaya. Yan uwa, aka muke ƙara cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To yan uwa, kamar yadda kuka sani, masu kuɗi a wannan ainihin wata mai albarka, wani ya tanadin abinci lodi-lodi don yarba bayan Allah, wani ya fidda zakarsa don yarba bayan Allah, wani ya shirya zai tafi umara ko ya kai wasu, ba don kai ba, shi ma dai don ƙarin samun lada. To shin wai muna tambaya ne yanzu, shin shi talaka shi ma akwai wani fakejin da aka yi masa wanda shi ma idan ya yi shi ma zai samu wani ladan? Sai muka ce tambayi, sai muka ce eh, shi ma talaka yana da nashi, ba don koyi ba. Kamar yadda ba zan manta ba, lokacin manzo sallallahu alaihi wasallam, ai sabai sun je wurinsa suka ce, ya manzon Allah, ma'abota dukiya sun tafi da yawan lada, gashi suna sallah kamar yadda muke sallah, suna azumi kamar yadda muke, amma suna ɗaukan manya-manyan dukiyoyinsu, bi ma'ana su ba da zakka, su ciyar duka da sauransu. Sai manzo Allah ya ce, ashe kuma Allah bai sanya muku abin da za ku yi ba? To ai ku sani, a cikin kowace tasbihi akwai sadaka, a cikin kowace hailala akwai sadaka. Kai umarni da kyakkyawa ma sadaka ne, hani daga mummuna ma sadaka ne. Kai ka zauna a gida da kai da matarka mai ɗakin ka, ku yi hira, ku tafa, ta yi dariya, ka yi dariya, shi ma sadaka ne. Kai ku zauna a gida, ka zauna a gida, ƴaƴanka zo su hau kan gadon bayanka suna sukutun doki, kana jin daɗi, suna jin daɗi, wallahi sadaka ne. Don ba abin da ya fi ka kyautata ma iyalinka. Kai dan haka manzon Allah da ƙarshe ke cewa, kai wa fi budi a dukkan ma sadaka, a cikin tsokar ɗayan kuma akwai sadaka. To ashe ƴan uwa, kai ma Allah bai hana ka ba. Sannan har ila yau kai talaka, ko in ce ƴan uwa na talakawa, ku sani idan kali surur shi kanshi sadaka ce. To manzon Allah ke cewa khairun nasu man yanfa'un nas. Ka zauna ka shigar da farin ciki a cikin zuciyar ɗan uwanka, wallahi shi kanshi sadaka ne. Kai ka shiga ka tafi asibiti, ka je ka gaida ɗan uwanka wanda kai ka sani dai wani mai kuɗin bai da wannan lokacin wallahi, amma kai ka tashi ka duba wancan, ka je ka gaida goggo wancan, ka buga ma wani waya, ka je ka taya wannan aiki, sharan masallaci, zuba ruwa a buta, duka wannan nau'i ne na sadakoki ɗan uwa. Ashe ba sai kai ma Allah ba sai ka ce kai ma sai ka samu abin da wancan yi ba, a'a, kowanne a raba mai aikinsa. Kai kai wannan, shi wannan, wannan shi ne. Saboda yan uwa ku kalla yanzu, kalli irin yadda aka yi yanzu, duk wanda ya ga masallatan garin nan gaba ɗaya sun hau sun ɗauki harami, ko ina an yi fenti. To ashe ka je ma kana getta masallacin, shi kanshi wallahi alheri ne, shi kanshi ma ai sadaka ce. Kuma bayan kai za ka samu lada a kanta, domin shi mai kuɗi ya yi fenti, kai mai rage, kai kuma ka rinka kula da masallacin kana gyarawa. In buta ne ba ruwa, zuba ruwa. In an zo ka gyaggyara ma ainihin dadduban masallaci, shi kanshi wannan da alheri ne. Kar kuma ka manta cewa manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdi fi auni akihi. Wato bawa, Allah yana cikin taimakon bawa matuƙar bawa yana cikin taimakon ɗan uwansa. A wani ƙaulin manzo Allah yake cewa wallahi in riƙe hannun ɗan uwana guda ɗaya in je in biya mai buƙata ya fi mun alkhairi da in zauna a wannan masallaci nawa, masjidin Nabi, in zauna matsayar wata ɗaya ina ainihin mene, ina itikafi. To ashe ɗan uwa, ashe taimaka ma ɗan uwanka, ko ka biya mai wata buƙata, ko ka yayi mai, wala ba ƙaramin abu ba ne. Allah sarki, a jiya sai na ga wani babban mutum a unguwata, a unguwar babana, ana sadakar gero a kai wannan gidan na ke da kallon gabas da wanda ke kallon yamma. In an ba da a wannan gida a ba tun daga farkon layi har ƙarshen layi. Na ce Allah sarki, ina ma, ina ma. Kaga wannan shine wallahi duk dukiyar da Allah ya baka, in baka tsaya ka yi amfani da ita ba yadda Allah ya ce ba, wallahi ba dukiya bace, wannan ba dukiya bace. Ashe yana da kyau tabbas mu ma muna fata Ubangiji Allah ya kawo, domin ni ajiyar nan nayi addu'a, nayi addu'a, ina Allah ya bani ninninka, ni ma in ga ina bayarwa, domin ba wata dukiya ba cikin ce da ita. Kuma in kana son arziki na kai tsaye, idan Allah ya baka ka bayar, domin ka zama maye. Har idan Allah zai baka cike kaɗai baka ba wani ba, Ka zama maye. Da fatan Allah ya samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhaji Garba Sunusi Ɗantata na gidan mai MRS da ke titin Alaƙilu a jihar Kaduna ya ɗauki nauyin kawo muku fi sabilillah.